والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 10 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 8 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahqaf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 9. Mai Ubangiji ta ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ce kul ka ce da su ma kuntu bid'an minar rusuli, ni manzo ban zanto ba bid'an minar rusuli, farkon manzanni. Kafina da can an yi waɗansu manzanni sun rigaye ni sun isar da saƙo. Inda a ce ba wanda ya taɓa zuwa da ka'idar bautata ma Allah shi kaɗai sai ni, to da wannan sai ya zama abin da zai sa a kangare mun ko a bijire mu. To amma dukkan manzannin da suka rigaye ni kowa ya zo da ka'ida ta tauhidi, ka'ida ta imani, ka'ida ta kaɗai ta Allah da ibada. Ma kuntu bid'an minar rusul, ban zanto ni ne farkon manzanni ba, ban zanto ni ne kagagge cikin manzanni ba. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san me za a yi mun ba, kuma ban san me za a yi muku ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayinsa. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ban zama ba face dai mai gargaɗi ko mai bayyanar da gargadinsa ga mutane. Wannan shine aiki na, ba kowa ne ni ba, ba ni da siffa ta uluhiyya, ba ni da siffa ta rububiyya, a'a ina da siffa ne ta risala da nubuwa, manzanci da annabci. Ina da siffa ne ta albishara wan nizara, wato bishara da gidan aljanna ga wanda suka yi aiki na gari, ko gargaɗi da jan kunne ga wanda suka yi mummunan aiki. Kalmar cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san ba me za a yi mun kuma ban san ba me za a yi muku. Malamai sun yi maganganu guda biyu akai. Waɗansu malaman suka ce ma'anarta wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum yani fi dunya, ban san ba me za a yi mun kuma ban san ba me za a yi muku a nan gidan duniya. Ban sani ba shin na iya cin nasarar isar da manzancin nan, ko za ku kore ni, ku kore ni daga gari ku fitar da ni, shin za ku kashe ni ko kuma zan ci nasara in isar da manzanci ba tare da kun yi mun ta'adda ba. Haka kuma ban san ba me zai fare ku, shin za a darkake ku da azaba irin yadda aka yi wa kafiran farko, ko za a ƙyale ku a yi muku jinkiri? Wannan duk ban sani ba. Akwai malaman da suka fassara shi a haka, wa ma adri ma yufa'alu bi wala bikum, ban san ba me za a yi mun kuma ban san ba me za a yi muku, wato kan abin da ya shafi duniya kenan. Fassara ta biyu, waɗanda suka ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ma'anarsa ban san ba me za a yi mun gobe kiyama, kuma ban san ba me za a yi muku a gobe kiyama din. Abin nufi ban san matsayina ba a wurin Allah madaukakin sarki, shin azaba ce ko rahama? Haka kowa ban san matsayinku ba, azaba ce ko rahama. Cikin waɗannan maganganu guda biyu, wanne ne ya fi dacewa a baima wannan aya? Ma'anar farko, ma'ana cewa ban san ba meye matsayina, ban sani ba shin za ku ci nasara a kaina ko ba za ku ci nasara a kaina ba, lalle wannan shi ya fi dacewa a baima wannan ayar. Waɗanda suka baiwa wannan aya wannan ma'ana ma suka ce ko da ita ɗin ma to an shafe ta, domin daga baya Ubangiji ta'ala ya riga ya tabbatar wa manzon Allah zai ci nasara a kansu. Ya yi masa bishara cikin ayoyi da dama, da ya gafara laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Itimamun ni'ma kaga ya ci nasara kenan. Wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yanzu an ba shi labari kenan, ma'ana an riga an shafe wancan maganar kenan. Amma waɗanda suka ce a'a, ayar tana magana ne kan cewa manzon Allah bai san matsayinsa ba gobe kiyama, bai san matsayin kafirai ba. Suka ce bayan ya faɗi haka ma har kafirai sun yi ta shela cewa Idan haka ne, dan me zai ce mu bi shi? Shi ma da baya da tabbas. Gashi ma Allah ya saukar masa ya ce ya faɗa wa ma adri ma yufa'alu bi wala bikum. Yo, wanda baya da tabbas zai ce wani ya zo ya bi shi kuma? Suka ce wannan ma'anar ake nufi. Har ma suka kafa hujja da hadisin Aisha radiyallahu anha. Hadisin Aisha ko da ba Aisha ba kai, wata mace cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abdullahi da Usman ibn Maz'un ya rasu, bayan ya rasu, yar uwarsa ta zo ta ce, alherin Allah ya tabbata gare ka ya Aba Sa'ib, shahadati laka annaka min ahli janna, shaidar da nake maka ina ba da tabbas kai kana cikin yan aljanna. Da manzon Allah ya ce, wa ya faɗa muke na cikin yan aljanna? Wa ya faɗa muke na cikin aljanna? Yace ni kaina ga ni manzon Allah, wa ma adri ma yufa'alu bi, ni kaina a matsayina na manzon Allah ban san me za a yi mun ba, ya zaki ba da shaida akan sa a cikin cewa na cikin aljanna? Yace ni da kan ina kyautata masa zato cewa lalle yan aljanna ne, amma in ce take in ce ba zan iya yankewa ba, dan ko ni manzon Allah ban san me ya shafe ni ba. Kuma hadisi ne sahihi. To amma Ibn Kasir ya ce wannan riwayar wa ma adri ma yufa'alu bi, ɗauke ta ka ajiye, akwai wata riwayar wa ma adri ma yuf'alu bihi, riwayar cewa ban san me za a yi masa ba kenan. Amma manzo Allah ya san matsayinsa, shi ya san matsayinsa, ya san shine farkon wanda zai fara shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai, ko da mun bata wannan ma'ana ta biyu, sai zanto manzon Allah ya faɗi haka ne ala sabili tawadu, dan kaskantar da kai. An gane ko? Ala sabili adamul intisari lin nafs, dan cewa baya taimakon kansa, da'awar yake so a fahimta, shi yasa sai ba da ka'ida ta imani wanda ita ke sa a tsira. In attabi illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Sai Allah ta
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني
Dan Allah ku roƙe su su daina karawa, su ƙyale ta yadda take.
على مثله وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce kul ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillahi, ai in kana allazi aqra'uhu alaikum min indillahi, abin da nake karanta muku na alqur'ani ɗin nan in har tabbas daga wajen Allah yake, wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce da shi, menene matsayin ku? Ma'ana kaifa yakunu jazaa'ukum, yaya sakamakon ku zai kasance? Wa shahida shahidun min bani isra'ila, ga wani mai ba da shaida cikin banu isra'ilawa kuwa ya ba da shaida game da gaskiyar wannan alqur'ani, ala mislihi, akan shi alqur'ani din, ba wai ala mislihi akan kwatankwacin alqur'ani ba, ala mislihi bi ma'ana ala alqur'ani nafsi, ala zati alqur'ani, ala alqur'ani ainihi, ala alqur'ani zati. An gane ko? Domin misli yana zuwa bi ma'ana zat. Allah ce wa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha, yani kaman masaluhu kaman huwa kenan fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, yani fa in amanu bi nafsi ma amantum bihi la bi mislihi. Dan imanin su ba zai zama karɓaɓɓe sai in abin da kuka yi imani da shi suka yarda da shi, amma ba wai kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi ba. Ma'ana wani abu kenan daban ba alqur'ani ba, amma kwatankwacin alqur'ani ba haka ake nufi ba. Ina fata mun fahimta. Wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mislihi fa amana, sai ya zo yi imani, wasta kabartum, ko kuma kuka yi girman kai ko ka ki karɓa, yaya sakamakon ku zai kasance? Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, lalle Allah ta'ala baya shiryar da waɗanda suke azzalumai, ma'ana ba zai ba su nasara ba, la fi dunya wala fil akhirah. To malamai sun tattauna kan cewa wa ake nufi da wa shahida shahidun min bani isra'ila. Waɗansu malaman suka ce Annabi Musa alaihi salam, domin a cikin littafinsa ya yi bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Game da maganar wannan malamai ba matsala a ce wannan ake nufi tun da ayar makiya ce. Waɗansu malaman suka ce a'a, Abdullahi bin Salam ne, Abdullahi bin Salam Wanda yake ba Yahude ne ya musulunta, shine shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ban taba ganin wani mutum da yake raye yana tafiya a ban ƙasa da ransa ba manzon Allah ya ba da shaida dan aljanna ne shi in ba Abdullahi bin Salam ba. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah ya ba da shaida akan mutane da dama, amma shi Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya sani ne ya faɗa, wanda aka ba da shaida a gaban idansa ne ya faɗa. Ma'ana sauran sai dai ya ji sako ta hanyar waɗansu sahabbai, manzon Allah ya ce da wane, ya ce da wane, amma shi da kunnensa wanda dai ya ji manzon Allah ya ba da shaida kan cewa dan aljanna ne shine Abdullahi bin Salam. Ma'ana shahida shahidun min bani Isra'il shi Abdullahi bin Salam kenan. To amma idan muka ɗauki cewa Abdullahi bin Salam ake nufi da wannan ayar, sai mu samu tangarɗa. Dan tangarɗa da za mu samu, sura ce makkiya, sura ce makkiya, shi ko bai musulunta ba sai bayan an yi hijira zuwa Madina. Dan mai aya za ta zo tana magana wa shahida shahidun min bani Isra'ila a lokacin da shi ba ma bai zo ma ya shiga musuluncin ba? Ina fatan kun fahimta. To shi yasa dan su malaman sai suka ce eh, an yadda sura ce makkiya. To amma kasancewar sura makkiya, haza nazaran lil ghalib, ana kallon mafi rinjayen ayoyinta kenan. Wannan baya hana a samu aya ɗaya ko biyu madaniya a cikin sura makkiya, kamar yadda baya hana a samu aya ɗaya ko biyu makkiya a cikin sura madaniya. Ina fata an fahimta. Don haka kenan akan ce wa sura suna makkiya, ana nufin an saukar da ita kafin hijira, in ya zanto dukkanin ayoyinta ko mafiya yawa daga ciki sun zama an saukar da su kafin hijira. Kamar yadda za a ce mata madaniya in ya zanto dukkanin ayoyinta ko mafiya yawa daga ciki sun zanto cewa an saukar da su bayan hijira. Faɗin mu cewa mafiya yawa daga ciki baya hana a samu yan kaɗan kenan waɗanda ba cikin wannan sura suke ba. An gane ku? Ka samu aya ɗaya biyu madaniya a cikin sura makkiya, ko ka samu aya ɗaya biyu waɗanda suke makkiya a cikin sura madaniya. Wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Lalle Allah baya shirye da azzalimi. Sai Allah.